فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Yan uwa musulmi alhazai na wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Najeriya, kuma da yawa-yawan alhazai na jihar Katsina, barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan rana a wannan gari, Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babban birnin Madina ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna murna da kasancewar mu alhazai a wannan shekara, sannan kuma muna miƙa godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya ba mu dama da lafiya na mu zo mu sauke wannan farali insha Allah ta'ala. Godiya ta musamman ga shi ciyaman, shugaban masu gabatar da wa'azi ga alhazai na wannan jiha ta Katsina, da kuma sauran manya-manyan maluma da suke mara masa baya, suke tare da shi, da malamai maza da malamai mata duka. A yadda suka zo muka yi wannan shiri tare da su, suka ba da dama kuma suka zauna a wannan wuri za a yi wannan karatu tare da su. Muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku lada. Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya biya ku da gidan aljanna da kyakkyawan sakayyar da yake yi wa bayansa na ƙwarai. Fatan mu Allah ya sa mu fara wannan aiki lafiya kuma mu gama shi lafiya. Kuma kamar yadda Malam Saminu daga jihar Kano ya gabatar mana, in an gama insha Allah ta'ala akwai tambayoyi wanda da yawa na san alhazai suna da ɗan matsalolinsu na tambayoyi da larurori. Za mu yi bayani a taƙaice, ba za mu tsawaita ba, don mu ba da dama a yi tambaya, saboda tambaya Bahaushe ke cewa wai mabuɗin ilimi. So sai a shirya, idan mun gama insha Allah ta'ala akwai tambayoyi da za a yi wanda shine zai sa a samu daman amsa dukkan larurori. Kamar yadda shugaba ya gabatar cewa abin da za a mai da hankali a kai shine bayani akan umra, kuma wannan shine abin da ya fi kamata. Ziyara kun yi ta, kuma yau gobe za ku tashi zuwa umra, sannan kuma aikin hajji shi ma sai a bari idan an isa Makka an sauke umra din an gama, to sai a bi alhazai gida gida kuma sai a musu bayanin aikin hajji, don kada abin ya cakuɗe da yawa wani bai zai iya ganewa. Jiya mun gama karatu a wata jiha daga cikin jihohi, muna bayani mun ce za a yi, in an yi dawafi za a karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun da kuma Fatiha da Qul huwallahu ahad. Bayan mun gama karatu ya ce to ai an yi ba a yi ba, ya ce ai ita kanta kuliyar ma sai an yi bayanin ta ya za a karanta ta, dan akwai wanda bai ma iya karanta ta ba. Haka muka yi ta bugawa da shi, bai yi laifi ba, ya nuna bai iya karanta kuliya din ba, ya za a yi? Dole muka canja fatawar, muka ce ya nemo Falaki da Nasi ya buga a daidai gurin kuliya din, tunda kuliyar ba za ta samu ba. To kar a yi mamaki akan aikin hajji nan, kuma kar a ji kunyar tambaya. Duk abin da baka gane ba wallahi ka tambaya, wataƙila wannan shine hajjin ka na ƙarshe. Kar ka zo ka yi wala gigita da hajijiya ka koma garinka kuma ba kai abin a daidai ba. A taƙaice alhazai, ina son ku fahimce ni cewa ita umra gaba ɗayan umra abubuwa ne guda huɗu. Ku riƙe wannan huta. Umra wacce za mu je mu yi ta abubuwa ne guda huɗu kacal. Abu na farko shine ɗaura ihrami da yake tattare da ƙulla niyya. Ɗaura ihrami da yake tattare da ƙulla niyya. Zan yi bayani ya ake ihrami, ya ake ƙulla niyya insha Allah. Abu na biyu, yin dawafi zagaye ɗakin Allah. Wannan shine rukuni na biyu a cikin umra, yin dawafi zagaye ɗakin Allah. In kai wannan kai abu na biyu. Abu na uku shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, daga Safa zuwa Marwa. Saura maka abu ɗaya a cikin umra shine aski ko saisaye. Aski ko saisaye, mata kuma za su gutsire gashi. Duka duka umaran nan da ake ta tada hankali ake tsoronta, abu guda huɗu ne, ba abu mai yawa ba. Daura niyya, zagaye ɗakin Allah, tawafi.
Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, yin aski. Ko wannan kaɗai ka je ka yi, sunan ka ka yi umra. Kawai yanzu kwalliya ce za mu ƙara ya za a kwakwalle. Bayan mutum ya shiga banɗaki ya watsa ruwa, me sunan wanka? Ba dai ya zuba ruwa ya dirza ba, ba ya yi wanka ba? To sauran abubuwa goge-goge da sa wani mai da kwalliya da saka hula da gyare-gyare, wannan duk ƙara ado ne ko? Amma dai in ya fito me za a ce? Ya yi wanka. Ko bai sa sabon kaya ba, ya yi wanka. Ko bai sa sabuwar hula ba, ya yi wanka. Da haka ga alhajin da bai taɓa yin umra ba, dan kada ya rikide, wataƙila zugar ku da za ku tafi tare a yi umrar tare, wataƙila su ɓace maka, sai ka riƙe ka ce a bitar ka an gaya maka umra abu guda huɗu ne: ɗaura niyya da ɗaura ihrami. Abu na biyu, ɗawafi. Abu na uku, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Abu na huɗu, aski. Daga nan zaka cire kayanka na ihrami ka sa kayanka na gida, shi kenan ka gama umra. A taƙaice takaicewa, dan uwa Malam Saminu ya fara yi mana bayani dangane da kulla niyya da ɗaura ihrami. Menene ɗaura ihrami? Insha Allah idan Allah ya mu gobe in za ku tafi ko jibi, abin da za a yi shine kowane Alhaji ya tabbatar ya tanadi ihraminsa. Farin yadin nan da ake ɗaurawa, in bai tanada ba, in ya je miƙaci ya saya. Amma dai mu dai a matsayinmu na jami'an alhazai, mun fi son Alhaji ya tanadi ihraminsa tun a nan, dan kai ya tafi neman ihrami a miƙaci, ya je ya ɓata, ya tsayar mana da mota mu kasa tafiya. Da haka kowa ya zama da ihraminsa. Kana da zaɓi guda biyu: ko dai ka yi wankanka a nan gida, a banɗakinka a gida tun da asuba ka dawo, ka ɗauki ihraminka ka ɗaura a jikinka. Niyya ba a yin niyya a nan gida sai an je miƙaci. Kaga ka rage aiki, ba sai ka yi layin banɗaki a can ba, sannan ba sai ka je ka yi wani aske aske a can ba. Kawai ana sauka daga mota, masallaci za ka shiga kai raka'ar ka biyu, idan kana da niyya ko kana da ra'ayi, dan ba dole ba ne yin raka'a biyu din idan kuma lokacin sallah ne. Idan kuma ba haka za ka yi ba, ka iya tafiya da kayanka na sakawa ka je miƙatin. In an sauka a mota, ka ɗauki ihraminka ka tafi banɗaki ka cire kayanka gaba ɗaya. Malaman fiqh suka ce wal yatajarrad min al-makhiti, mutum ya zama ya kuɓuta, ya cire kayansa gaba ɗaya da duk wani abin da ɗinka shi aka yi, duk wani abin da ɗinka shi aka yi. Wannan ina magana akan maza. Zaka cire riga, zaka cire wando, zaka cire fanti, zaka cire gajeren wando, duk abin da yake na sutura ne a cikin ka zaka cire. Haka Allah ya ga dama, haka annabi ya aikata. Duk girman mutum, duk matsayin mutum, duk sarautar mutum, duk ɗaukakar mutum, kowaye, abin da shari'a ta ce ya kwaɓe zigidir yadda tsohuwarsa ta haife shi, yadda kuma in ya mutu za a yi masa tsirara a kai shi kabarinsa, to haka ake so gobe ɗin nan in zai tafi ka ɗauki wannan farin kyalle da bismillah ka ɗaura a kugunka, ka ɗauko na yafawa kuma ka yafa. In baka iya ba, ka buga wa matarka da daddare yau ka gaya mata ya ake ɗaura zani, sai ta maka bayani insha Allah. In kuma ka iya, to gobe za ka gane lalle mata suna ƙoƙari, Allah musu albarka, da suke shekara da shekaru da zani a jikinsu baka taɓa ga ya faɗi ba. Duk wanda bai kimtsa ba ya iya ɗaura zani ba zai sha mamaki. In ka yi wasa dugu-dugu sai dai ka gane Alhaji gyara, gyara Alhaji kyauta gyara, ka kula da kyau. Don haka a ɗaure shi tamau. Dan da Allah ya sa an zo da ihramu, ina da wani tsari na ɗaura ihrami wanda yake mai sauƙi ne, shi ma ɗin zan so cikin alhazai wani kafin mu tashi ya zo mana da ihramin nan guda ɗaya mu yi shi. Zan hau kan teburin nan a riƙe mun shi dan saboda ina da nauyi, in ɗaura ihramin nan a gaban ku gani za a samu sauƙi. Alhaji, ya halatta mutum kafin ya ɗaura ihrami, idan yana da abun aski ya aske jikinsa, duk gashi da ke jikin mutum ya aske, harshe ya cire, in yana da ra'ayi, in yana da so, saboda ana so a je a wannan umra cikin tsafta, ba tare da ƙazanta ba, ba tare da farce tsago-tsago ba, ba tare da tarin gashi na hamata da na gaba ba. Karmakumullah, wannan shi ma ba dole ba. Kuma mutum zai iya wannan aski a banɗakinsa na gida. Kai, yau ma da daddare za ka iya askin ka, ka fara yi kenan. Ina fata ana fahimta. Abu na biyu, shi wannan ɗaukar ihrami, idan mutum ya ɗaura ihraminsa baya saka turare, baya cire gashi, baya yanke farce. A shekarar bara wani ɗan uwa ke ba da labari, an samu wani Alhaji, wai fa bayan ya ɗaura ihrami a miƙaci, wai sai yake tambaya jama'a ina ne wurin aski? Ha, shi da aka ce mai ai aski, Ai ya ɗauka wai bayan ka gama ɗaura ihramin ne zaka nemi mai aski a miƙaci, saboda wataƙila malamin ya ce masa ana so in an je miƙaci za a sa ihrami a yi aski. So abin da ya ɗauka sai bayan an gama ɗaura ihrami sai a je a nemi mai aski. Kaga kuskure ne wannan. Duk askin da mutum zai, ana nufin askin gaba da gashin hamata mutum zai yi ne kafin ya ɗaura ihrami. Sannan ya halatta idan mutum yana da turare ko irin shuwa ɗin da na shafa a hamata, ya shafa kafin ya ɗaura ihrami. Kafin ya ɗaura ihrami ana ya juzu, ya halatta mutum ya fesa turare a fatar jikinsa kafin ya ɗaura ihrami. In ka ɗaura ihrami ba fesa turare, ba lulluɓe kai, ba cire gashi, ba cire farce, duka waɗannan suna cikin mahazuratul ihrami, abubuwan da ba a so a yi idan an ɗaura ihrami. To yaya ake niyya? Da ka shiga kayi raka'a biyu in kana da ra'ayi kana so, ko kin shiga kin yi raka'a biyu a masallaci, to abin da mutum zai ce labbaik Allahumma umratan, ko wani lafazi da ya inganta daga annabi ba wannan lafazi ba, da Hausa in ba iya ba, Allah na yi niyyar umra. Kuma ita wannan niyya ana so a furta ta, a faɗe ta, ba wai a shiru a zuciya kamar yadda ake niyyar sallah ba, ko kamar yadda ake niyyar zakka ba, ko kamar yadda ake niyyar ɗaukan azumi ba. A'a, ita faɗa ake yi ƙarara, labbaik Allahumma umratan, Allah na yi niyyar yin umra, Allah ka amsa. Shi ne abin da ake nufi. Ai a riƙe niyyar ko labbaik Allahumma umratan. To ga wanda ya ɗauki niyyar aikin hajji ifradi, shi kuma a lokacin ba umra zai ɗauka ba, labbaik Allahumma hajjan zai ce, Allah na yi niyyar ɗaukan hajji, Allah na yi niyyar yin hajji, saboda ba tamattu'i zai yi ba. Abinda ake nufi da ba tamattu'i ba, wato ba aikin hajjin da in yayi umra zai sauke sannan kuma ya zo ya ɗora hajji ba. Da haka wannan ko mace ko namiji mai zama a cikin ihrami mai ifradi, abinda zai yi kenan insha Allah ta'ala. A saurara da Allah. Ya jama'a, kun zo daga ƙarshe kuma kuna mana surutu. Ku yi haƙuri, ai bai kamata ku tsaya a tsakiya ba. Malam, ku yi haƙuri ku koma gefe saboda na bayan suna hangowa. Ku yi haƙuri, ai haƙuri. Da haka wannan gaba ta farko abin da ya shafi ɗaura ihrami da niyya kenan. Sannan abu na biyu shine yana cikin abubuwa masu muhimmanci mata su gane. Kawo ihramin kai. Na? To, kawo shi kenan. To ba shi ba damuwa. A ana ji na ko? Mata kayan jikinsu shine ihraminsu. Mata kayan jikinsu shine ihraminsu. Amma babu laifi idan mace ta ɗinko farin ƙyallenta ko toyobonta ko ma wani irin nau'i na kaya ta ɗinko da sunan ihrami, to zai iya ɗaukan ihrami. Amma mata an musu uzuri su sa ihrami kowane irin kaya, sai dai ba a san kayan da za a shafa kwalliya da ado. Sannan kuma ana iya canja ihrami. Alhazai suna tambaya, ana iya cire ihrami a canja wani? Eh, in yayi datti za ka iya cire ka canja. Ke ma za ki iya datti za ki iya cire ki canja. Sai abu na biyu shine tsawafi. Yadda ake yin tsawafi, ko ce kafin tsawafi Alhaji yana gama labbaik Allahumma umra, ya yi raka'a sa guda biyu, ya ɗauki niyyar umra, kar ka bar wannan gurin miƙati sai ka yi niyya. Bai halatta a yi niyya a tsallake miƙati ba a wannan guri, shi za ka ce shi miƙati na Zulhulaifa kenan. Da haka ana ɗaukar niyya ne a wannan guri, daga nan za a kama labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan ake so Alhaji ya ta maimaita, ba zai daina ba har sai in ya isa Makka ya ga ɗakin Ka'aba. Mai umra yana yin talbiya labbaik Allahumma labbaik, yana tayi yana tayi, ba zai daina ba sai ya ga ɗakin Ka'aba. Wanda ya ɗauki niyyar aikin hajji kuma ranar 8 ga wata zai yi ta labbaik Allahumma labbaik, ba zai daina ba sai ranar sallah, sai ya je wajen jifan jamratul Aqaba. Duk kwanakin Mina, duk zaman Arfa, duk kwanan Muzdalifa, duk zirga-zirgar nan ba za a daina faɗin labbaik Allahumma ba sai ranar sallah an zo daidai jifa na ranar sallah sai a daina. Wannan kawai na baku ni a matsayin taimako dan a wuce mu gane yaushe ake daina labbaik Allahumma labbaik. To sai maganar tawafi. Tawafi bai da wahala. Kana zuwa ta da yanzu mun yi abu na farko, mun ɗaura niyya, mun ɗaura ihrami. Kenan a hanya za mu yi ta labbaik Allahumma labbaik, muna ta maimaita.
Har sai mun shiga masallaci. Ya kamata mu shiga da alwala, bai kamata mu shiga ba alwala ba, mazan mu da matan mu. Inda hali za ku iya zuga ƙungiya ƙungiya ku rinka tafiya tare, to ya fi, saboda ku ƙarfafi wanda yake mai rauni, wanda bai iya ba ya koya daga wajen wanda ya iya. Kada wanda bai iya ba ya je ya kama yi shi shi kadai, a ya wani gwani ko ya wani malami ko malamai a raba musu mutane, wannan mutum 20, wannan mutum 20, wannan mutum 30 ko mutum 50, wannan ya ɗauki mata, wannan ya ɗauki mata ɓangare kaza. Da zai yi kyau a rarraba malamai a cikin zuwa umarar da jihar Katsina ta zo da wani tsari na daban wanda ba a taɓa yi ba. Idan an yi wannan zai yi kyau. To ya ake dawafi? Dangane da namiji, ana so ya cire kafaɗarsa ta dama, kafaɗarsa dama ya fitar da ita a waje, a fitar kwanci. Menene hikimar haka? Aka ce ranar da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo yin dawafi, Qurayshawa kafirai suna cewa yau su Muhammadu me za su iya yi a nan gurin? Sun je yunwa ta Madina ta kashe su, ba su da ƙarfi, ba su da fawa. Manzon Allah ya ce kowa idan ya zo ya cire kafaɗarsa ta dama saboda mu zagaya, kuma zagayen farko da sassarfa, zagaye na biyu da sassarfa da gudu-gudu, zagaye na uku, saboda lokacin kafirai suna kallon sa annabi da sahabbai, ya ce ku nuna musu da lafiyar mu, ku nuna musu da ƙarfin mu. Wannan shine hikimar cewa a buɗe wannan kafaɗa, kuma ya zama sunna har ila kiyami sa'ati. Amma buɗe kafaɗa nan ya shafi maza ne kadai, bai shafi mata ba. Wannan gudu-gudu, duk inda aka ce ai gudu a aikin hajji, ya shafi maza ne kadai, banda mata. Sannan kuma wannan sassarfa zagaye ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu da na biyar da shida na bakwai a hankali ake yi. To me ake yi in an zo yin dawafi? Addu'a kawai, roƙon Allah. Zagayen farko addu'a, zagaye na biyu ma addu'a, zagaye na uku ma addu'a, na huɗu addu'a, da addu'o'i da aka ce kai wa iyaye, da addu'o'i da aka ce kai wa kanka, da addu'o'i da za ka yi wa 'ya'yanka, da addu'o'i da za ka yi wa ƙasarka, da addu'o'i da za ka yi wa 'yan uwanka, da addu'o'i da za ka yi wa karan kanka. Duk wata addu'a da ka sani mai muhimmanci, yi ƙoƙari ka jefa ta a cikin ɗawafi, saboda addu'ar da ake yi a ɗawafi, Allah yana gaggawan karɓan addu'a a cikin lokacin ɗawafi. ‘Yan uwana, ku daina hira da surutu idan ana ɗawafi. Ina masu ɗaukan waya suna danna live? Mutum yana ɗawafi yana live a ƙasarsa, ga muna muna ɗawafi, alhamdulillah, yana zagaya, daman ya makala haƙorinsa tun a Madina. Ka je ka ɓarar da aikin ka, baka sani ba. Ka je ka ɓarar da aikin ka. Ba wa duniya kake ɗawafi ba, ba wa kowa kake ɗawafi ba. Allah ne ce wal yatawafu bil baitil atiq. Umarnin Ubangiji ne a yi ɗawafi a gindin ɗakin Ka'aba, ba wani ɗan adam ake ba. Amma yau alhazanmu abin da suka mai da hankali a kai, mutum yana fara ɗawafi da namun layi, da namun layi layi fa sai ka ce wa'azi yake, ya danna yana yi yana haska, duniya tana kallo. La ilaha illallah. Wallahi wannan sabon abu ne mutane suka kawo shi wanda addini bai yarda da shi ba. Ba laifi ka ɗauki hoton kanka dan kana da ihrami, ba laifi ka ɗauki hoton kanka dan tarihi a jikin ɗakin Ka'aba, amma ka ɗauka dan ka yaɗa duniya cewa ga kai yanzu kana dawafi. To an wayi gari ba Allah kake wa dawafi ba, kana yi wa duniya ne dawafi don su san kana yi, kuma sai ka je wurin su idan suna ba da lada su baka. Ba wanda zai baka lada aikin da kai shi ba dan Allah ba. Jama'a, babu wani addu'a da aka ware ƙwaya ɗaya ta dole dole wai cewa idan an zo dawafi ita za a yi. Kowace addu'a za ka halatta ka yi dawafi, duk addu'a, amma banda addu'a ta addanci, banda tsinuwa, banda la'anta, banda addu'a ta barna da addu'a ta shakiyanci. Duka malamai suna yin bayanin nau'in irin wannan addu'o'i. Ayi addu'ar alkhairi, kada a manta da kai, kada a manta da iyaye, kada a manta da lafiya, kada a manta da ƙasashe, kada a manta da jihohi, kada a manta da shugabannin musu addu'a. Allah shiryar da su, Allah gane da su, wanda suka yi kuskure Allah sa su gyara, na daidai din Allah ya karfafe su. In mun musu wannan addu'a shine za mu ji daɗin mulkin su. In muka tsine musu albarka, za ka je tsinanne maka mulki, ya za a yi ka taɓa jin daɗin mulkin tsinanne? Ka gama tsine masa, to ya za a yi ka ji daɗin mulkin sa? Ba za ka ji daɗi ba. Ku kula da wannan, yana da kyau ƙwarai. Kenan idan an zo yin tawafi, akwai gurin da za a kula da shi. Duk zagayen farko idan aka zo na farko, akwai Hajar al-Aswad. Wannan Hajar al-Aswad dutse ne na gidan aljanna, baƙin dutse ake ce da shi, wanda ake zuwa ana shan nono ko kuma ana shafawa ko ana sumbanta ko ana ɗaga hannu. Abin da ya zo a shari'a, ko ka sa bakinka ka sumbanta inda dama, in ba za a yi ba sa hannunka inda dama ka sumbanci hannun. Idan hannun ma ba zai je ba, in ka zo saitin wurin kawai, duk nisansa in ya kai daga nan zuwa harami ne, daga hannunka kawai ka ce Allahu akbar, da kai da wanda ya sumbanta ko kuɗe uba kuɗe.
Babu maganar cunkoso, ba maganar mata a ta shiga cikin maza. Wallahi mata, ku ji tsoron Allah. Wallahi mata, ku tsare mutuncinku. Wallahi mata, ku sani cewa akwai hakkin aure a kanku, kuma Allah yana kallon ku. Kuna gindin ɗakin Ka'aba, kuna cusa jikinku, kuna matsa ƙirjinku a jikin maza, kuna kokawa wai sai kun je kun shafa dutsen Hajar Aswad. Allah bai ce ku yi ba, Annabi bai ce ku yi ba, shari'a ba ta ce ku yi ba. Ki tsaya a gefe, ki daga hannunki, wannan wuri ya fi ƙarfinki. Ba ki da wannan iko, ba ki da wannan dama, ba ki da wannan ƙarfi. Duk matar da ta je ta burmutsu ta shiga, ta saba wa Allah, ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya ga wani yana yin wannan, ya yi masa faɗa, ya ce ka daina cutar da mutane. Kuma shi kansa dutsen yake cewa ni na sani innaka hajarun la tadur wa la tanfa, dutse ne kai ba za ka cutar ba ko ba za ka amfana ba. Walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, da ba dan na ga manzon Allah yana sumbantar ka ba, ya kai Hajar Aswad, da ni ma ba zan sumbance ka ba. Kenan sumbantar sa saboda Annabi ya ce a sumbance shi, shi yasa mu ma muka zo muke sumbantar sa ko muke tabawa. Da haka ba a cutar da wani idan an zo wannan aiki, kuma ba a ture wani idan an zo wannan aiki, saba wa Allah ne. To abin da mutum zai kawai zai tsaka wanda bai gani ba, akwai wata koriyar wuta wanda take daidai wurin, kawai sai ka Allahu Akbar sai ka wuce. Jama'a, in an yi wannan an gama dawafi, zagaye na ɗaya, zagaye na biyu, zagaye na uku, zagaye na huɗu, zagaye na biyar, zagaye na shida, zagaye na bakwai, ana yi ana girgawa dan zai iya yiwuwa mutum ya manta. Da haka kana yi kamar yadda ake irga hannu da carbi, kamar yadda ake irga kuɗi, to sai ka mai da hankali ka irga wannan tawafi da kake. Mun gama guda biyu, sai kuma abu na gaba me ya kamata mai? Sai mutum ya je sallah raka'a biyu. Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Idan kun gama tawafi, ku yi sallah raka'a biyu a maqamu Ibrahim. Ina ne maqamu Ibrahim? Daidai wannan kwalba da take kusa da ɗakin take kallon ƙofar Ka'aba, bayan ta shine maqamu Ibrahim. Amma malamai suka ce dukkan masallaci gaba ɗaya sunansa maqamu Ibrahima. A duk inda mutum ya yi sallah raka'an nan guda biyu, ya yi a maqamu Ibrahim. Ana yin raka'a farko kuliya, Fatiha kuliya, raka'a ta biyu Fatiha, qul huwallahu ahad. Sannan idan ka gama wannan sai ka je ka sha Zamzam. Manzo Allah ya sha ruwan Zamzam a lokacin da ya gama dawafi, ya shafa ruwan Zamzam a kansa. Ba laifi ka watsa a jikinka, ba laifi ka shafa a fuskarka, kuma ka yi addu'a. Jama'a, ruwan Zamzam ruwa ne mai albarka, ma'ul mubarakun annabi shi, kuma ta'amu qawmi, yana da matsayin abinci ne. Idan mutum ya sha shi addu'a, Allah yana karɓar addu'ar da mutum ya yi idan ya sha ruwan Zamzam. Da haka a nan haramin Madina, kakkai sakaci da shan ruwan Zamzam. Idan ka je Makka, kada kai sakaci da ruwan Zamzam. Duk wanda yake da cuta ko take da larura ko take da al'adar da ba ta tsaruwa, tana yawan zubar da jini, tana da yawan ciwon ciki, kana da yawan ciwon ido, kana da yawan ciwon kafa, kana da yawan laulayi, da yabi ruwan Zamzam ka sha kai addu'a. Annabi ya ce ma'u Zamzam lima shuriba la, ruwan Zamzam duk addu'ar da aka yi aka sha, Allah yana karɓa. Idan bashi ake binka, sha ruwan Zamzam kai addu'a. Idan ciwo ne da kai, sha ruwan Zamzam kai addu'a. Idan jari kake nema, sha ruwan Zamzam kai addu'a. In so kake Allah ya dawo da kai baki, sha ruwan Zamzam kai addu'a. Ruwan Zamzam ma'un ne mubarakun, ruwa ne mai albarka, kuma Allah tabaraka ta'ala yana karɓar addu'a yayin da aka sha ruwan Zamzam aka yi addu'a. Mun gama wannan, mun gama abu na biyu kenan, sai abu na uku. Abu na uku shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'ayi bai da wani wahala, ba zan ɓata lokaci a kai ba. Kawai abin da ake so, alhaji da ya gama sai ya ƙarasa kan dutsen Safa, inda hali sai ya hango ɗakin Ka'aba, ya kalli gurin ya ce inna Safa wal Marwa min sha'airillah wa man hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sannan duk wata addu'a da alhaji zai yi, zai iya yi a kan dutsen Safa. Ana so addu'a a kan Safa, kuma a yi ƙoƙari a yi addu'o'i da suke masu inganci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum ya roƙi Allah duk abin da yake buƙata, sannan kuma mutum ya yawaita addu'a wa iyayensa, ya yawaita addu'a da neman aljanna da rahama. Idan mutum ya gama da Safa, sai ya gangara ya tafi Marwa. Idan ya gama da Safa, Aikata Marwa. Me zai akan Marwa? Abin da ya akan Safa shi ne zai akan Marwa. Wannan addu'o'i da ya yi Safa da la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda har zuwa ƙarshe. Wataƙila wani zai ce bai iya ba. Kowace addu'a ma ka yi ba ka iya ba. Duk addu'ar da ka dama ka yi ba ka iya ba. Sannan kuma a tafiya tsakanin Safa da Marwa, me mutum zai yi tsakanin Safa da Marwa? Ita ma dai addu'a. Ana son namiji idan ya zo wani wuri al'amarin akharai, wani koren wuta guda biyu a sama, to daga nan ana son mutum ya rinka sassarfa yana gudu har ya kai ga inda ya ga wani kalan wannan koren wuta. Amma wannan ya shafi maza, bai shafi mata ba. Idan mun yi wannan, mun tafi ɗaya, mun dawo biyu, mun tafi uku, mun dawo huɗu, har mu je mu gama sa'ayin mu akan me za mu gama sa'ayin mu insha Allah akan Marwa. Da mun gama wannan, jama'a, sauran abu ɗaya a cikin umara shine aski. Aski kuma san kowa aski ne, ya kuma iya aski, ba sai mun ɓata lokaci a bayanin aski ba. Ko dai kai da kanka, ko ka sa wani ya yi maka, ko kuma ki sa wani ya miki. Mata, na gaya muku, ba aski ake ba mata, ana cire gashi ne. Ina wannan yatsa manuniya, ina yankan farkon nan, ɗan yankan farko na yatsa manuniya, iya wannan ƙadrul anmula aka ce. Sai mace ta sa ɗan almakashi ta gicce ya gashin nata ƙarshen kitsonta, ko kuma ta sa reza ‘yar uwarta ta yanke mata. Shikenan kin gama umarki, shikenan ka gama umarka. Da an yi wannan sai a koma gida. Waɗanda suka yi aski, sai an yi aski a cire kaya. Kada ba a yi aski ba, dan alhazai suna kuskure, sai mutum ya koma gida sai ya cire kayansa sai ya je aski. Wannan kuskure ne. Da haka sai an yi aski sai a cire kaya, sannan kuma a zauna a yi wanka, a ci gaba da zuwa ainihin wato ɗakin Ka'aba ana ibada. Idan an yi wannan shi kenan. Wannan shine bayani akan umra a taƙaice. Da ba dan wannan dattijan ya takura mun ba, da akwai abin da zan faɗa mai daɗi, amma dai bari haƙura in ƙyale shi. Allah ya maka albarka. To masha Allah, muna godiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara imani. Muna fatan alhazai kun fahimta kuma kuna ganewa. Daga bayan insha Allah ta'ala, bayan malamai sun yi taliki, kuma za a ba da dama sai a yi tambayoyi bi idnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, jazakallahu khairan khairan jaza. Idan muka saurari jawabin da malam ya gabatar, babu shakka malam Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi bayani fulla fulla, kuma in yi ta Hausar Kano gwari gwari da yadda kowa zai fahimta kuma ya gane. Illa dai abin da ya rage mana, mal ilmu illa al'amal bihi, amfanin ilimi aiki da shi. Yan uwa mata, a cikin jawabin malam, kafin mu gabatar da malami na gaba, abuwan da Allah masu surutu, da Allah kaga malam a daina ɗan surutu da Allah. ‘Yan uwa mata, a cikin jawabin malam zan ƙara hasko mana guri guda biyu a gurguje kuma a taƙaice. Guri na farko, malam ya gaya mana lokacin da aka zo miƙaci a nan ake ɗaura niyya, amma ka iya sa haraminka daga nan Madina ko kuma ka bari sai ka je miƙaci, duk wanda kai yayi. To ‘yan uwa mata, ku a nan malam ya gaya muku kowane tufafi naku za ku iya riƙe shi a matsayin harami, matuƙar bai zama don kwalliya ba. To dama malam sun biya mana, ita mace tana da ikon ta yi harami da kowane irin tufafi, amma tufafin ya zama da ya cika sufa uku. Sufa ta farko, ya zama yajin saƙarsa cikakkiya ce ba shara-shara ba, ya zama cikakkiyar saƙa yadda ba za a riƙa gano abin da yake ƙarƙashi ba. Sufa ta biyu, ya zama ɗinkin da aka yi ba mai matsa jiki ba ne wanda zai nuna tudu da kwai na jiki, a ɗinki a wadace. Na uku kuma ya zama dama wannan tufafin ba dan kwalliya aka yi shi ba. To ya kamata ki gane. Sannan kuma a miƙati akan samu wacce take samun kanta ba ta da tsarki a wannan lokaci. Allah sarki musulunci shafin ne ya shafe rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, babu abin da annabi bai koya mana ba. Dab da za a zo miƙati, Nana Asma'u ƴar Umais, mata Sayyidi Abubakar Siddiq, ta haihu. Da ta haihu sai ta samu damuwa, tana cikin jinin haihuwa kuma za a ɗauki niyyar hajji. Sayyidi Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo manzon tsira wanda ba a yi kuma ba za a kuma irinsa ba har alkiyama.
Ya ce matata Asma'u, ya Rasulallah, ta samu damuwa. Manzon Allah ya ce menene damuwarta? Ya ce ta haihu, kuma ita al'adar ta jinin haihuwarta yana daɗewa bai ɗauke ba, gashi kuma za a ɗaura niyyar aikin hajji tare da kai. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya murmushi, ya ce wa Sayyidi Ababakar, ya ce ka je ka gaya Asma'u ka ce in ji ni. La ilaha illallah, magana ta ƙare. Ki je ki gaya mata in ji ni. Prime Minister halittar Allah kenan, alladhi ma wulida misluhu fil wujudi. Ka je ka gaya mata ka ce ta aikata duk abin da mai aikin haji yake aikatawa, abin da ba za ta aikata ba kawai dawafin ɗakin Allah, ta bari sai jinin ta ya ɗauke, ta yi wanka, sannan ta je ta yi dawafin ɗakin Allah. To malamai, da wannan magana ta manzon Allah, malamai da suka yi bincike sai suka gane wani abu. Duk matar da aka je miƙati tana cikin jini, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta sako kayan da ta ɗaura yin niyyar harami da shi, ta zo mota ta zauna ta ɗaura niyyarta, wacce take da tsarki ta shiga masallaci da wannan da ta zauna a mota, da Allah zai ba su lada bai ɗaya. Ai mun fahimci wannan. To Allah ya mana muwafaka. A malam yana cikin jawabi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana manyan baƙi, shugabanni a wannan wato tafiya, wanda suke shugabancin jihar mai albarka ta Katsina. Ka san Katsinawa kunya gare ku. To alhamdulillah, wato yan jihar Katsina babu abin da za a ce wa Allah sai godiya. Ba don komai ba, ana son a ga shugabanni suna shiga cikin harkar addini. To sai gashi ma gaba ɗaya wanda zai zama a madadin gamna, ma'ana yana mai wakiltar gamna na jihar Katsina, kwamishina mai kula da harkokin addini na jihar Katsina kwata baki ɗaya, shine da kansa muke tare da shi, wannan rabin kwamishina Isiyaku Dabai. A yau wannan rabin kwamishina kenan. To yana gaisuwa ga maniyata. To a cikin tawagar mai girma honorable commissioner mai kula da harkokin addinai, waɗanda suke tare da shi cikin wannan tawaga, akwai a Sheikh Naziru Sheikh Baru Daura. Sheikh Malami, muna maraba da zuwa. Akwai kuma Honorable Bashir Ɗan Gambo. Masha Allah. Akwai kuma Allah masu kare wannan a kuna kare wannan bayan ko ƙasa ma ka zauna, kare wasu bayan suna ta damuwa. Yawwa. A bayansa kuma akwai Barista Umar. A wannan aiki yake. Yawwa, shi aiki yake, larura aiki ta sa shi ba za mu ce ya zauna ba. Yawwa, dan kwana ne ɗan jarida. Akwai Barista Umar kamar da na ambata, ga barista yana tsaye. Barista, jazakallahu khairan khairan jaza. Akwai kuma Dr. Badiya Hassan Mashi, malama, marhaban, ahlan wa sahlan. Akwai kuma Hajiya Binta Abdullahi. Hajiya Binta Abdullahi, barka da zuwa. Akwai kuma Alhaji Abdullahi Fikira, shi ma dai yana cikin wannan tawaga, barka mu da zuwa. To insha Allah ta'ala, kafin mu dawo ga su manyan bakin namu, wanda insha Allah za mu roƙi Sheikh Nazir Sheikh Baru Daura ya gabatar mana da bayani, amma kafin mu zo kansa za mu gabatar da malami na biyu wanda zai ba mu wannan muhadara, dan muna fatan mai girma honorable commissioner yana zaune ya ga irin abubuwan da malamai da hukumar hajji ta ƙasa ta turo ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar na ƙasa baki ɗaya, Farfesa Abdullah Sale Pakistan. Allah ta ba ya tsare shi, ya tsare mutuncinsa. A yanzu za mu gabatar da Dr. Abdulmuttalib, wanda babban malami ne, ɗaya daga cikin manyan limamai. Kusan duk wanda yake hulɗa da harka ta social media zai ta karo da wa'azuzzukan malam da karatuttukan malam masu amfanuwa da malam. Allah shi ne kaɗai ya san iyakacinsu. To za mu saurari malam, shi ma zai dora daga inda malam ya tsaya, kuma malam minti 20 zai, sai mu dawo wurin malam shi ma mu saurara daga gare shi. Malam,
Allahu akbar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, manya-manyan baƙi da sauran mahajjata da dukkan yayyena da ƙannena da iyayena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko shakka babu, da aka ce zan zo jihar Katsina, sai na ga cewa to ai jiha ta za a zo, tunda ni ɗan Katsina ne, ɗan Mai'adua ne, kuma ina aiki a legal ta Daura. Don haka ɗan jihar Katsina ne ni, kawai cira ne ya kai ni Kano, na zauna nike ta yi har yanzu.
Ni kuma ɗan Batsari ne, tunda na ga abin ya fara, ɗan Batsari ne ni, ku kalle ni sosai.
Ɗan Giya ɗaya ne, ɗan Bauchi ne, ku ƙyale shi. Malam ya mana dukkan bayanai da ya kamata mutum ya yi, kuma kamar yadda na sha faɗa, nasiha da faɗakarwa da ƙara maimaita magana akan aikin umara, aikin haji, wannan alhaji baya gajiya da shi. Inda za a yi ta yi daga nan har asuba, kuma a ƙara ɗora muku da safe a kai abin nan, ina gani wannan shine dama ta rayuwarku da za ku yi aikin da kuke fata Allah madaukakin sarki ya karɓa. Dukkanmu ɗin nan mun baro ayyukanmu, mun ba da kuɗinmu, mun yi duk abubuwan da muka yi, muka taho wannan ƙasa ba don komai ba, ba don birgewa ba, ba don in nuna ina da kuɗi ba, ba don in nuna wani in wa wani riya ba. A'a, mu tsarkake niyyarmu, mun zo ne domin Allah, kuma mu duyufin Rahman ne fa ake ce ma, baƙo ne na Ubangiji kai a wannan garin da Makka. Wannan girman abun da girman shi a zuciyar musulmi shi yasa yake zamanto mai nutsuwa, mai sanin ya kamata, mai mutunci, mai ganin cewa ya yi bayi bayi da rayuwar duniya ga baki ɗaya, yana so ya canza rayuwarsa ga baki ɗaya. Kun ga wannan garin da kuke gani, hatta wannan hayaniyar da ake bata cancanci wannan garin ba. Ku duba fa, bai kai kilomita 1 ba tsakaninmu da makwancin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan wajejen da muke gani su ne gidajen sahabbai fa, gonakan sahabbai, inda aka gina musulunci, daulatul islamiyyatul ula, daulatul fatiyya, wanda manzon Allah daga nan hasken ya cinnu ya tafi duniya gabaki ɗaya. Da haka ba waje ne ba na raha, na musu, na wani daga har daga magana, na waje ne na nutsuwa, waje ne na kakame. Don me na ce haka? Wannan idan Allah ya amsa ma wannan ibadar taka, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa gabaki ɗaya zunubanka an kankare, za ka dawo kwatankwacin kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Wannan wata irin dama ce da ya kamata in ga tafi komai dama a rayuwata. Wallahi tafi in samu contract, tafi in samu offer aikin gwamnati, tafi amin appointment, kowane appointment ne na duniya. Wannan damar da na samu ya fi a zaɓe ni gwamna ko wani abu. Don wannan duniya ce, baka san in ka gama ba ina za ka. Dama ce da mutum ya kamata, fursatul umur Laraba suke kiranta, dama ta rayuwa ga baki ɗaya, ya za ka canza rayuwarka. Ko shakka babu, in zo ana musu, ana kai zauna, kai tsaya, kai ikaza, kai mana kaza, komai da faɗa, wannan ba ta wanda yake irin wannan garin ba ne bai zo wannan ibada. Hali ne da ya kamata mu yi tawadu'u, mu ƙasƙantar da kanmu, mu yi baba masu haƙuri, masu yafiya ya junanmu. In mutum ya zo ya taka kama, in ya taka ka, abinda za ka ce mai i haƙuri, ka yi tuntuɓe da ni. Ka ɗauki abubuwa normal a rayuwa, ka ƙasƙantar da kanka. Shi yasa aka ce daga gobe in kuka yi ihrami kuka sa wannan farin, babu gajeren wando, Babu t-shirt, babu komai, tsirara namiji zai yi yadda mahaifiyarsa ta haife shi, ya sa wannan zanen guda biyu. Me yake nunawa? A haka za ka tafi lahira. Kuma babu gwamna, babu minista, babu kowa. Dubban mutanen nan da kuke cin karo da su, har su ɗaukan ma takalmi, har su menene, wasu miliyoyi ne a dala, ba ma a naira ba, amma suna nan kuna karo da su, suna zuwa har su baka ruwan Zamzam in ka zo sha, saboda sun zubar da duk wani abu, hayaniya da girma da mukami da kuɗi da martaba, duk wani abu na duniya sun zubar da ita. Yanzu sun zo su nuna wa Allah eh muke, wanda ya fi mu kawai wanda ya fi mu tsoron Allah. Annasu sawasiyatin, dukkan mutane ɗaya suke, ka asnanil misht. Manzo Allah ya ce kamar ƴaƴan yatsun kum. Babu bambanci tsakanin balarabe, babu bambanci tsakanin wanda ba balarabe ba, baki ko fari. Wanda ya fi mu a wajen Allah mai tsoron Allah. A cikin mu ɗin nan, ba mu 'yan table ba, ba 'yan haya table ɗin nan ba. Wallahi wataƙila wani yana can ma ba a san shi ba, dattijo ne yana zaune a can bai da ko sisi, ba a san ya zo ba ya tafi. Wallahi shi Allah yake kallo ba mu ba. Allah baya kallon komai, abin da yake kallo zuciya da ya ka fuskanci Allah. Daka ni nasiha ta a gare ku, ku zamanto masu da'a, masu sauƙin hali, masu haƙuri. Abin takaici, har shugaba yana magana wani ya iya ɗaga murya ya cewa shugaban nan mu dare zai yi ka tsaya. Wannan wata irin al'umma ce ake wa shugabanci? Wannan al'umma manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Shugaba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'a amiri, duk wanda ya yi wa shugaba da'a kamar ya mun da'a ne, wanda ya saba mishi kamar ya saba mun. Malam, babban matsalar mu fa a ƙasar mu Najeriya rashin discipline, rashin da'a, rashin bin shugabanni, rashin duk duniya yanzu ka je ka duba ka ga mutum ɗaya ya jawo manyan mutane wajen su 120, sai abin da ya ce musu sun zamanto kamar raƙumi da akala. Haka muke gani. Za ka ga cewa amma mu wannan yayi nan a wajen amsa abinci rigima da faɗa da fushi, a wajen hawa lifta rigima da faɗa da fushi, a cikin shiga a ɗaki rigima da wannan hujjaji ne ko hajjoji ne, alhazai ne. Ina so mu ƙaddara wannan ibadar saboda matsayinta a wajen Allah da girmanta a wajen Allah da dalilin da ya kawo mu muka yanke komai. Dole a dole in muna son mu samu dukkan falala da ladaddaki da abin da Allah ya tanada, sai mun yi abu na farko, mun yi ikhlasi, mun yi domin Allah. Kaga wannan duk wannan sha'ar ta'abbudiyya da Allah ya sa, kamar yadda malam ya faɗa, ka yi wanka, ka ɗaura hirami, ka yi menene, ka yi menene, ka yi menene. To duk wannan Allah ya sa mana ne domin ya ɗora mana akan nizami. Amma asalin abin da yake kallo Allah a taƙawa, ba wannan shi'arati ba. Shi yasa Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba dabbar da ka yanka ba. To wannan kis ala zalik, kai kiyasi, ba duk wani haramin da ka sa ba, ba ɗawafin da kai ba, ba sa'ayin da kai ba, ba wane da kai ba, wannan kowa yana yi. Amma abin da Allah yake so ya kalla zuciyarka da tsoron Allah ka. Ka yi satin ɗin mayin ɗinka cewa ka zo waje mai tsarki, ƙasa mai alfarma, ƙasar da manzo sallallahu alaihi wasallam da Allah suka mai da waje biyun nan, garin nan da za mu yi dabdala a cikinta kwana 30, kwana 20 a garin nan. Gari ne fa aka ce mai alfarma, hatta bishiyar ta baka yankewa, baka kama tantabararta ko saidinta ko dukkan wani abu da ka gani. Waje ne to ya kamata mu mutunta wajen, mu san yana da alfarma, yana da daraja, yana da abubuwa. Sannan kuma mu yi ibada akan ilimi. Wannan ilimin da ake koya mana abu ne mai sauƙi da za ka riƙe. Musulunci yana da sauƙi. In ma baka iya larabci ba, ka je yin niyya, malam ya faɗa, ka ce na yi niyyar yin umara.
Sannan ka fara talbiya ɗin nan, in baka iya ma ba, labbaik Allahumma labbaik, kana nan kana kusa, wani yana wajenka yana faɗa, kana faɗa har ku je. Kamayin cewa wanda ka san ya fahimci aikin, duk inda ya ɗaga ƙafa ku rinka yin practical a aikace. Domin menene? Domin sai ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ce, khudhu anni manasikakum, ku riƙi ayyukan hajjin ku daga gare ni. Kuma sadda ya haura kuma yayi yawo ya koya duk abubuwan da za a yi. Na tsaya a nan Arfa, digab Arfa kaza ce, na yi kaza, na duk ya koya filla filla. Kuma ilimin nan gashi nan ana ta faɗa tun kuna bita a Katsina ake yi, har kuka zo nan kuna mota kuna ina ne ake ta yi. To kuma aka zo yanzu final, gaɓar ƙarshe, wanda shine duk abin da duk ijira'a ɗin da duk wahalar da kuka sha, yanzu ƙarshe shine za ku aikata abin da kuke neman yardar Allah. To yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar bin shugabanni, yana buƙatar zama da 'yan uwanka lafiya. Kada ka taka wani, kaka zubar wa wani. In wani ya taka ma ko ya zubar ma, ka yi haƙuri. Ku zama masu tsari wajen cin abinci layi, wajen hawa bus layi, wajen komai kiwo kawai. Duk inda kuka zo ba a buƙatar wannan ya kauce, zo nan, zo nan. Wannan shine kana bayani, kana mu'amala da masu hankali, musulmin da suka fahimci musulunci. Kakka tsaya kai ɓata lokacinka. Ibada ta kawo mu nan, don haka duk yanda za mu yi mu samu ibadar za mu ba tare da wani ya ɓata ma rai ba ko ka ɓata wani. Kuma ku yi haƙuri da zaman ku da juna, kan mu shiga tashin hankali, kan mu shiga fitintunu. Wannan shine ni saƙon da nake so in bayar. Na san malamai da yawa suna ta magana akan aikin haji da umara, amma mu'amalarka a Madina, mu'amalarka a Makka ya take? Ba waje ne da jiji da kai ba, ba kowa a nan, ba wani sarki, ba wani gwamna, ba wani kwamishina, ba kowa title ɗinsa ya zube. Duk mun sa wannan a gaban Ubangiji maɗaukakin sarki. Wanda ya fi mu tsoron Allah shi ya fi Allah, shi Allah. Wallahi duk karatun mutum, duk limancin mutum, in ba tsoron Allah wallahi ka wuce shi. Tsoron Allah ne kawai ake buƙata. Da ka mu iyakar ƙoƙarinmu, mu dage, mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu tsaya tsayin daka da ikhlasi da mutaba'a. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya karɓa mana wannan aiki namu. Abubuwan da muka zo yi gabaki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, wanda muka yi daidai kuma Allah ya ba mu lada. Allah ya sa mu yi aikin mu a sa'a, lami lafiya, ba tare da mun wa hajin mu targaɗe ba. Don wani in bai yi wasa sai ya mata targaɗe ma wani ko ya karya ta. Domin maganganun kama musu, wala jidala fil Hajj, wala rafasa, wala fusuqa, wala jidala. Musu ma ba a ce ka yi jayayya da wani ba. Don haka lami lafiya za ka tsaya. Allah ya karɓa mana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Malam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Babu shakka bayanan da malaman nan suka yi ya zame mana wani jagora a cikin wannan ibada mai girma da za mu fara. Wanda kuma kamar yadda kowannen ya sani, duk waɗannan maluma da suke jawabin nan suna cikin maluman da hukumar aikin hajji ta ƙasa ta ɗauki nauyin zuwanmu gaba ɗaya, wanda a faɗin Najeriya malamai an zaɓo mu mu 365 yawan kwanakin shekara. Wannan kuma ta faru ne ƙarƙashin jagorancin shehin malami Farfesa Abdallah Saleh Usman Pakistan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi shugabancin wannan hukuma cikin watannin da suka gabata, bisa sahalewa ta mataimakin shugaban ƙasar Najeriya mai girma Kashim Shettima. Babu shakka mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya zama wajibi mai masa godiya ko mu sanya shi cikin addu'a saboda zaɓo wannan zaƙaƙurin malami da ya yi. Kuma alhamdulillahi malamin ya game da abokanan aiki waɗanda suka dafa masa ake ta irin waɗannan hidindimu ake samun nasara. To Allah Tabaraka wa ta'ala, malam Allah kuma ya saka muku da alkhairi. A kafin mu zo malami na gaba wanda Malam Muhammad Muhammad Abubakar, kafin mu zo gare shi za mu ɗan ba da 'yan mintuna kalilan ga manyan baƙinmu don sanya albarka a wannan taro. A farko dai Zan gayyaci shi a Honorable Commissioner, mai girma Mallam Isyaku Dabai, don ya tofa mana albarkacin bakinsa a wannan taro, wanda bayansa kuma za mu saurari Sheikh Naziru Sheikh Baru Daura, wanda shi ma zai sanya mana albarka, wanda daga nan kuma za mu yi intikalin abun magana mu mai da shi gurin Malam Muhammad Muhammad Abubakar, shi ma ya gabatar da nasa jawabin. To kuma daga nan sai mu ga abin da zai zama karkarewa a wannan shirin na wa'azi, insha Allah ta'ala. A Honorable Commissioner, fala taqaddama shakuran lillahi ta'ala.
أستغفر الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu, jagoranmu, madogararmu, abin jinginarmu, Annabi Muhammad.